Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi na akan jerin darasin mu na Java Programming Language. Wannan darasi shine darasi na biyu. Darasi na farko da ya gabata mun shi ne akan gabatarwa wa Java Programming Language. Ya kuma insha Allah za mu shi ne akan yadda za mu yi download na NetBeans IDE da kuma JDK. Kafin mu ci gaba, 'yan uwa, so ku yi subscribe a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Ku danna mun alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sabbin darussa da zarar an ɗora. Wannan shine NetBeans IDE ɗina da ke already ina da shi 8.2. To za mu ga yadda za mu yi downloading ɗin NetBeans IDE saboda kuma ku ce ku yi downloading ɗin naku. Idan muka shigo a search bar namu, za mu yi search na NetBeans. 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 Za ka iya saka NetBeans IDE download, ko ka ce NetBeans download, ko ka ce NetBeans 64-bit download, ko ka ce NetBeans 32-bit download, sai ka yi enter. Kun ga ya buɗe. Sai ka shiga wannan NetBeans IDE download. Idan ka shiga, sai ka zo a nan, wannan mai all ɗin shi za ka yi download. Wannan sai ka yi click a kan shi, za ka yi download ɗin shi. Wannan shi ne NetBeans IDE. Za ka iya download na Eclipse ko wani IDE da kake da buƙata a cikin text editor da muke da su. Amma bayan ka kammala search na IDE, kana da buƙatar ka yi download na JDK. Idan baka da JDK, ba za ka iya run Java ba. Sai ka ce JDK. Za mu yi download na JDK 14 ne, JDK 14 download, sai ka enter. Sai mu zo mu shiga wannan Java SE download Oracle. Kun ga wannan ya buɗe muna shafin. Sai mu zo mu ce mu yi click akan wannan JDK ɗin, JDK download ɗin, sai mu yi click akan shi. Idan muka click akan shi ya kawo mana, sai mu yi ƙasa, sai mu zo a ƙasa mu zaɓi wace operating system muke da ita. Da yake wani da wannan 64-bit Windows, sai mu yi click akan shi, sai mu zo mu yi tick, sai mu yi download. Idan wacce zai kai ma Oracle account, a gan shi Oracle account. Sai ka idan kana da account a Oracle account, sai ka saka username da password ɗinka, sai ka yi sign in. Idan kuma baka da, sai ka zo ka yi create na Oracle account. Kun gan shi yadda yake. Wannan sai ka cike, ka yi create na Oracle account. Idan ka yi, sai ka yi downloading na NetBeans na JDK. Bayan ka fito, sai ka shiga a cikin NetBeans IDE ɗinka. Kafin ka yi installing, za ka fara installing ɗin, sai ka shiga download. Kun ga wannan shine JDK, sai ka shi za ka fara yin installing. Ka yi right click, sai ka yi run as administrator, ka yi installing ɗin shi kafin ka yi installing ɗin NetBeans IDE. Wannan Eclipse ne, idan shi kake so za ka iya downloading ɗin shi. Sai ka shiga a cikin NetBeans ɗinka. Wannan ita ce interface ta NetBeans IDE. Kun gan shi a NetBeans IDE. Wannan shine interface nashi. Sai a darasi na gaba da muga yadda za mu yi creating ɗin project, mu ƙirƙiri project, sai kuma mu run Java a matakin farko.
Sai mu ci gaba da darussan mu. A nan za mu dakata. Da fatan kuna jin daɗin wannan darussa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A huta lafiya.